Ba mu muka kwata ba, Allah ne ya ba mu, kuma mu mutane masu tawakkali da Allah. Kowa ya sani, ko iya wannan muka tsaya, wallahi babu kafara, ya fi shekara 8 ɗin Ganduje. Iya haka kawai in aka tsaya ya fi shekara 8 ɗin Ganduje.
Duk aikace-aikacen da wancan gwamnatin ita ta yi.
Ai barna yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafi da ni shine na zo na yi wa al'ummar jihar Kano a godiya da kuma fatan alkhairi da suke yi wa mai girma gwamna da kuma kyakkyawan zaton da suke da shi akan wannan gwamnati tamu mai alkhairi. Babu shakka mutanen Kano mun ji abin da kuke yi na roƙon Allah ba dare ba rana wajen Allah Ubangiji ba mai girma nasara, mai girma gwamna nasara akan wannan shari'a da yake yi tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk mutumin jihar Kano kuma mai son jihar Kano ta ci gaba, babu shakka zai yi wannan fatan alkhairi ga wannan gwamnati mai aikace-aikace na alkhairi ga al'ummarta a gabar da ta dace ba tare da an ciyo bashi ba. Ba shakka mutane suna sane da aiki da gwamna yake yi na ɓangarori daban-daban. Ya gyara asibitoci, wanda asibitocin mu sun zama alhamdulillah abin sha'awa a Najeriya. Ga harkar ilimi ya taɓa ɓangare ko ina, ga harkar tallafi na mata, ga harkar tallafi da yake bayarwa na jari, sannan ga aure uwa uba da ya haɗa ta sunnar ma'aiki, mutum 1,800 mata, 1,800 maza. Alhamdulillahi, duk da dai mun ji waɗansu mutane suna sukan abin, amma wannan mun bar su da Allah, kuma mun bar su da yara suna gaya musu irin harshen da suka fi a gamsuwa da shi. Muna al'ummar jihar Kano fatan alkhairi, kuma muna yi wa wannan gwamna namu zakakuri, amintacce kuma yardajje, fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da riko da hannayensa, kuma Allah ya ci gaba da bashi aiki na alkhairi.
Jama'a suna ganin cewa fa wasu ayyukan da kuka bijiro da su kuke ta yi a wannan gwamnatin, kuna yi ne saboda kun san cewa kes ɗinku yana gaban kotu, kamar kuna ganin cewa ba za ku samu nasara ba ne, shi yasa kuka bijiro da wayannan ayyuka a lokaci mafi a ƙurarren lokaci haka.
Mu ba wani abu, ba wani lokaci ƙwararre a gare mu, domin dama lokacin da Allah ya ba mu ba mu muka kwata ba, Allah ne ya ba mu, kuma mu mutane masu tawakkali da Allah. Kowa ya sani, ko iya wannan muka tsaya, wallahi babu kafara, ya fi shekara 8 ɗin Ganduje. Iya haka kawai in aka tsaya ya fi shekara 8 ɗin Ganduje.
Duk aikace-aikacen da wancan gwamnatin ita ta yi.
Ai barna yi.